watan layya ko na farkon watan babbar sallah. To sai mu kula, mu mayar da hankulanmu, mazanmu da mata. Wa'annan kwanaki 10 da muke cikinsu, yau ne mun ka canye yini na biyu, jiya ne yini na farko. To su ne mafi alkhairin yini na duniya a shekara wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wasu yini a cikin shekara waɗanda suka kai waɗannan yinuka guda 10 matsayi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, babu su. Mun gane abin sosai? Ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan yinuka guda 10 tun daga yinin jiya har yau har ya zuwa yinin sallar idi ɗin. To babu wani yini da aikin ƙwarai ya fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki irin waɗannan yinuka. Babu wani yini, duk yinuka da akwai na duniya na shekaru da ka sani, to babu wasu yini da Allah ya fi son kyawawan ayyuka ko kyawawan ayyuka suka fi soyuwa a wurin Allah, sun kafi falala da matsayi irin waɗannan yinuka guda 10 na wannan wata na 12 a kalandar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gaya masahabbai wannan magana, hadisin Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira, ruwayar Bukhari da Muslimu, ruwayar Imamu Ahmad, su Imamu Baihaqi, su Imamu Tirmizi da sauransu, suka ce, a ko da jihadi fi sabilillahi, yinin da bai cikin yinukan ga na goman farkon watan Zulhijja, yanzu ko da jihadi mutum ya fita ya je wajen yaƙi ya yi jihadi ya dawo, wannan aikin bai fi soyuwa wurin Allah ba sama da aikin alkhairi a cikin yinukan nan 10? Annabi ya ce eh, walal jihadu fi sabilillah, ce ko da jihadi ko don ɗaukar kalmar Allah, ko jihadi mutum ya je aka yi yaƙi da shi ya dawo, to bai kai ayyukan alkhairi da za a yi cikin waɗannan yinuka a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan babbar sallah. Sai ce sai fa mutumin da ya fita jihadi shi rai ne da dukiyar shi, ma'ana ya sa kuɗi ne kuma ya tafi, ya zan duk su dawo. Dukiyar da ya kashe wurin jihadi duk ta shige, an kare da ita, shi ma ya mutu can, ya mutu shahada bai dawo ba. Ya ce to shi ɗaya fi wannan. Amma in ba shi ba, don ka dawo duk ladar da zaka samu kai mujahidi, to bai kai aikin alkhairi a cikin yinin abin nan wa'annan yinuka guda 10 ba na wannan wata na Zulhijja. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula, mu mai da hankali, mazanmu da matanmu, mazanmu da matanmu. Ka lura, yini an ka ce, ba a ce mi ba, ba a ce dare ba. Daga fitowar alfijir na biyu zuwa rana ta ɓaci lokacin sallar magariba shi ake nufi, banda dare rai, yini ake magana. Don shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa ya faɗa, ya ce eh, wannan kwanaki 10, yinin nan na kwanaki 10 nan na farkon Zulhijja sun fi yinin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, banda dareren su. Su ko waɗannan dareren to sun fi dukkanin darerai su kuma na duniya, in dai ba wannan dare ba ne na goman ƙarshe na watan Ramadan. Dareren ƙarshe na goman watan Ramadan, daga sadda rana ta ɓace zuwa alfijir na biyu, to su ko waɗannan dareren babu irin su duniya. Amma yini babu, wanga yini ya fi ma duk da yinukan da ka sani cikin watan Ramadan, ya fi su, ya fi duk da yinuka na kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadan. Amma daren nan da ake dacewa da Lailatul Qadri, to shi ko ya fi kowane dare. Ka rabe biyu. Mun gane abin sosai? Allah ya datar da mu. Salul Uthaymin ya faɗa a littafin shi, a littafin fatawa nashi, cewa sadaka a wannan yini, yinin nan guda 10, ka ba wani mabukaci sadaka, kuɗi ko abin kuɗi, abinci ɗanye ko dafaffe, tufafin sawa, abin sayansu ko na sawa, magani ko kuɗin magani, kaza ko kaza, wurin zama ko kuɗin samun wurin zama, kaza ko kaza. Ya ce to ya fi sadaka a yinan nan kwanakin nan 30 da ka sani cikin watan Ramadan, ya fi su.
Yace sai dai kash, mutane da dama suna rafkana daga wa'annan yini na wa'annan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Yace mutane da dama suna rafkana akai, ba ruwansu. Yace amma idan Ramadan ya zo, sai kaga ana ta kai kawo, ana ta sadaka, ana menene, ana menene. Sannan dareren goman ƙarshe ce zaka ga an zare damce ana ta ibadodi. Yace amma in yinin kwanaki 10 farkon wannan wata zai sa ga mutane ba abin da ya dame su. To aiki a wa'annan yinin nan ya fi abin da kake yi a kwanaki 10 nan, daren kwanaki 10 ɗin nan na watan Ramadan, dareren nan, aikin alkhairi cikin yinin wa'annan kwanakin ya fi. Kaga da mutane na da fahimta da lura da mai da hankali da kuma yin abin da adadi, ba abin da an kaga mutane na yi wuru suna yi ba, da yanzu ma yinin nan kwanakin nan 10 na farkon ta Zulhajji za ka ga mutane ana ta goggorewa, ana ta riga, yadda masu hali da tufin asiri suke ta sadakoki a watan Ramadan. To da yanzu sillinka, saboda yanzu ya fi lada kuma ya fi soyuwa a wurin Allah. Yadda ake ta nafilfili a dare ran kwanaki 10 ƙarshe, tarawihin farkon dare da na ƙarshen dare, tahajjud kenan. To da yanzu da rana da kowa bai wargi da raka'atan fajar da salatu duha da nafila kamin azuhur, da yi bayan azuhur, yi kamin la'asar, da yi abin nan nan ne ƙarshe, ba a yi bayan magariba, rana ta riga ya taɓa ci. To da mutum ya kula da yin nafilfili rawatib, da mutum ya mai da hankali gare su. Yadda ake ta karatun Qur'ani a watan Ramadana, a yi ta fama, wasu 20 na farko su sauke, 10n ƙarshe ma a sauke. To da yanzu ma da mutane su yi kansu tsari na sauke Qur'ani cikin yinin nan 10 na farkon watan Zulhijja, mazan mu da matan mu. To sai dai ina, da daman mu ba mu da cikakken fahimta ta addini, da daman mu ƙauyawa muke a addini, da daman mu ummu rididi ake, duk inda mutane sun kai ɗi can kawai ake bi, mutum bai tsaye akan abin da shi ne mafifici kuma shi ne ingantacce ko mafi inganci. Kawai ina an kai shi ma can yayi, ina an ka fito shi ma da can zai fito. Kaga yanzu ba ruwan kowa. Amma in Ramadan ya zo rididi, saboda me? Alhaji wane ya ga Alhaji wane ya ba da sadaka, Alhaji wane ya ga Alhaji wane ya hidda abin buɗe baki, hajiya wance ta ji an ce hajiya wance ta kai kunun tsamiya masallaci, ita ma tunda bata fita kuɗi ba za ta kai. Shine kawai. Wane ya sai mu family ne kaza, shi ma zai sai musu kaza. Kaga wannan koyon juna ɗaya ne ake yi. To da yi ake yi da ilimi ala basira, ba ana yi da kai ba ne. To da yanzu waɗannan yanayin da kaga ana ta kai ana kawo, ana ba da sagara, ana taimakon makwabta, ana taimakon yan uwa, ana menene, ana nafilfili kamin liman ya zo masallaci, an cika, an yi sallar nafila, ana jiran a samu jam'in azuhur ɗin. Duk ayyukan alkhairi ne. To Salih Usaimin ya faɗi wannan a fatawa nashi cewa mutane suna da ban mamaki, duk waɗannan abubuwa ba su lura da su. To mu yi ƙoƙari mu lura da waɗannan yanayi na waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, tun daga jiya zuwa ranar babbar sallah. Da zaran rana ta ɓace a 10 ga wata, to wannan shi kenan ya ƙare, sai kuma wata shekara. Waɗanda duk suka yi ƙoƙarin yin kula da wajibai farille, suka ƙara da nafilfili da zikirra da menene, sun more, musamman in akwai ikhlasi kuma akwai mutaba, akwai koyi da annabi, babu biɗa a ciki. Mu yi ƙoƙari mu kula da wannan nafilfili, kuma kakkabarin jam'i ya wuce ka. Duk yadda za ka yi jam'in subahi, jam'in azuhur, jam'in la'asar, ka su wuce ka. Nafilfilin da ake gabanin su, bayan su, ka su wuce ka. Ka yi kanka tsari, in baka iya soke Qur'ani cikin kwanakin nan 10, to ka yi kanka tsari ne ka samu abin da ka karanta a cikin waɗannan kwanaki guda 10 a cikin Qur'ani. Ki yi kanki wannan tsari. Ka yi sadaka, ki yi sadaka, mu yi sadaka, ku yi, su yi, ku yi gwargwadon halin mutum. Ba a ce ka kwashe komai naka ka bayar ba. Ka san halinka, ka san abin da bai wahal da kai, ka san mabukata, makwabtanka, ka san mabukata, ƴan uwanka, ka san mabukata, sauran abokanka na addini da sauransu, ka san mabukata. Ka yi wannan da masu roƙo da waɗanda ba su roƙo sun ɓoye kansu. Ka yi iya iyawarka, ke ma ki yi iya iyawarki. Za ka ga duk da gwamnatoci, idan watan Ramadana ya yi, ana ta kashe kuɗi na gwamnati, a ce a kai kaza, a kai a ciyar kaza, a je a yi kaza, amma kwanakin nan, yinin nan na kwanakin nan 10 na farko, sai ka ji shiru. To duk abin da aka yi cikin watan Ramadana, yinin Ramadana har ya ƙare, bai kai wanda za a yi ba cikin yinin waɗannan kwanaki guda 10.
Allah ya fi son aikin alkhairi cikin wannan yinuka fiye da kowane. Ka gani shi inda ake magana watan Ramadana ya fi sauran watoci watanni mai falala, amma yini fa a wayan ga 10 su ko sun fi. Darere fa, dareren nan na kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadan su ko sun fi duk darerai na duniya matsayi da falala. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, akwai zikirra da ake buƙata mutane banda karatun Qur'ani da yin sadaka da ibadodi na wajibi da na taɗawu'i, to mutum ya yi ƙoƙari ya kula da zikirra, ambaton Allah, nau'ukan zikiri daban-daban, ko salati ko istighfari, hailala, hauƙala, tasbihi, tahmidi, tahlili da sauransu. Kula da wannan musu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, duka akwai su. To haka ma in ka tsaya ga waɗannan zikirran kabarbarin da ake yi safiyar idi, shi ma fanima, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, su ma ana yi. Zikirra ne sakakku, malamai sun ce zikirra ne da suke sakakku, ba su da kaidi. Daga sadda an ka ce watan Zulhijja ya tsaya, to yinin kana da dama ka yi ta waɗannan zikirra har ya zuwa ranar sallah. Ana kiran su at-takbiratul mutlaqa, kabarbari ne sakaki, ba su da kaidi, sai sanda ka gaji ka barin ka huta. Su ko akwai wa'ancan iyakantattu, daga sadda alfijir na ranar sallah ya fito. Su ko wa'annan sakakku, daga sadda an ka ce yau 1 ga wata yinin nan, to kana iya kai ta wa'annan kabarbari. Keɓantattu su ne ranar sallah. Mu a mazhabar mu ta Malikiyya sai bayan sallah a zuhur za a fara, amma in ka koma ɓangaren sunna, hadisin Annabi, daga subahin na wannan alfijir ya fito kai sallar subahin, to za ka yi kabar. Kana sallamewa subahin ta ranar idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ka maimaita, ko kai wannan haka dai ko ka maimaita har sau uku. Sannan in an kama hanya kuma an fita gida zuwa idi, haka ake ta yi har a je masallacin idi. In an je idi an zauna, su za a ta yi sai liman ya zo. Ba a nafila masallacin idi fakon idi. Da kaga mutum na nafila fakon idi, ya ba da adireshin kai ne, jahili ne, yana kaura da kai ne kawai. Ba a nafila fakon idi, da an je zama ake ta kabarbari. To daga nan in aka ƙare kuma a zuwa ranar sallah ka yi, ma'ana dai har ya kwana 3 bayan ranar sallah. Suna ƙarewa ne da la'asar, sallar la'asar ta me rana ta uku bayan ranar sallah, shikenan an ƙare. Mun gane abin sosai? To su ne kabarbari keɓantattu iyakantattu. Su ko sakaki, tun daga sadda jiya za ka yi ta yin abinka, kana tafiya ka yi, kana zaune ka yi, kana aiki ka yi, kana kwance ka yi. In ka gaji ka tsaya ka huta. In ka yi ka yi ka yi ka tsaya, kana iya ɗauka sauran zikirra kuma daban, su la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dukkan nau'ukan zikirra da ka sani kana iya kai ta yin su. Za ka samu lada linkin balinkin, saboda yinannai ne waɗanda aikin alkhairi ya fi soyuwa ga Allah sama da dukkanin yinanan duniya. To mu kula da waɗannan, haka al'amuran suke. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am. Ana ayyuka na alkhairi. To in mutum ya samu damar yin azumi, azumta duk kwanaki 9 fanima, duk ayyukan alkhairi, su sadar da zumunta, ka je ka ga wance, ka ga wanan, ko ayi kaza, duka. Ba yin sadaka ɗaya ba, ba salloli ɗaya ba na farilla da nafila ba, karatu da sadaka ba, har da sadar da zumunta, har da azumi. In mutum na da dama yana iya azumta kwanaki 9. Na 10 ba a yi, ba a azumi ranar sallah, haramun ne. Ranar karamar sallah da babbar sallah ba a azumi. Kwai ba lada aka bashi ba, za a rubuta mai zunubi. Idan wannan dama bata samu ba na azumtar, to kana iya dibil attanin da Alhamis na cikin yinin nan na kwanaki guda nawa? Guda 10. Kaga kari batu da abin. In wannan bai samu ba, to ka yi azumi ranar 9 ga watan Zulhijja, daren sallah ranar Arfa. Yana da falala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana kankare zunubin Shekara guda wadda ta wuce da shekara guda wadda a tafi. Yana kankare zunubin shekaru 2. Azumin ranar Arfa zunubin shekara 2 yake kankarewa, ƙananan zunubai. Manya sai mutum ya tuba da sharuɗan tuba, haƙƙin mai haƙƙi sai an bashi abi ne ko an nemi ya yafe. Don mutum ya samu wannan yayi, tunda an ce ayyuka alkhairi sun fi suwa ga Allah cikin waɗannan yunuka, ai kaga azumi yana cikin ayyukan alkhairi ma baka sa cikin mafifita ba. To mutum na iya wannan. Allah maɗaukin sarki ya datar da yinin Arfa shi ma haka, sai ka ci gaba da wa'annan zikira: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ana son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi mai kyau cewa addu'a a ranar Arfa Allah maɗaukin sarki yana karɓa. Ya ce amma mafificin, mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kana iya maimaita wannan ko ƙari akan wannan: subhanallahi kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukuratan wa asila. Duk kana iya haɗa su. Mun gane wannan sosai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wa'annan tunatarwa ne mun riga mun sani, illa dai galibi muna wargi da abin. Sai mu kula, mazanmu da mata, mu kula da wa'annan yinannai guda 10. Yana yiwa mutum ba zai sake ganin na wata shekara ba, iya abin da zaka gani kenan a wannan shekara ɗin. To in mutum ya ribaci wannan, to kaga abin nema ya samu. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan kamar da muka ce shine ƙarshen karatunmu na wannan zango, sai kuma bayan sallah da sati 2 insha Allah. Kaga ko da zamu dawo rana wace yau ana jajibirin sallah,